Da saurare, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a wani sabon shirin namu na kasuwancin zamani. Shirin da muke tattaunawa kan batutuwa da dama da suka danganci kasuwanci a wannan zamani, inda muke gayyato muku masana daga fannoni daban-daban na kasuwanci domin su zo su gaya mana dabarun kasuwanci, fayyace mana damammaki da kuma sanar da mu abin da ya kamata a ce mun sani game da waɗannan kasuwanci. Kamar ko da yaushe, sunana Fatima Muhammad Baba Malam. Masu kallo, kafin mu shiga cikin shirin namu na yau, bari mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo, shirin namu na kasuwancin zamani zai ɗora.
Tozali TV, idon ku a ko'ina.
Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kuna kallon shirin kasuwancin zamani da ke samun ku daga nan Tozali TV International da ke babban birnin tarayya Abuja. Tare mai gabatar da wannan shirin a koda yaushe, Fatima Muhammad Baba Malam, da kuma baki na na yau, Ahmad Alkali da kuma Ibrahim Mustapha Bashir. Baki, barkanku da shigowa cikin wannan shiri namu na kasuwancin zamani. To, da farko dai wannan shiri wato ya zamu tattauna ne akan wato fahimtar yadda ake cin gajiyar crypto da kuma wato yadda ma ake farawa crypto. Ga masu farawa za mu magana. To, da farko dai za mu fara, bari in fara daga ɓangaren dama na. Shin menene crypto, Ahmad Alkali?
Zan iya cewa crypto hanya ne ta zamani wanda ake samun kuɗi ta intanet. Shine zan iya cewa takaitacce dai wannan shine crypto.
Kaifa, idan na koma ga ɓangare na na dama?
Crypto hanyar samun kuɗi ne a intanet. Kowa sun sani, amma ba kowa ne sun san cewa crypto yana da bambanci ba. Akwai crypto na currency pairs, ka gane? Akwai crypto kamar su BTC, su Ethereum, su Solana, dukansu. Amma dai ni a ganina crypto hanyar samun kuɗi ne da suna nan digital money ne, ba kamar physical money da muna gani ba, kin gane? They are now su digital money ne, currency pairs da ke da ki zo on the digital market ɗinsu, sannan sai ki samu brokerage naki, broker account naki, wanda su ne za su standing kaman the
Su ne kamar middlemen.
Middlemen, yawwa, kin gane, su ne middlemen tsakanin ke da Masu crypto din.
masu crypto.
In kina so ki ɗaukar ɗin trade naki, su ne don ke ba ke kina zuwa banki kullum kina je kina "Ina so in shiga trade, ina so in siya, ina so in siyar" ba. Daga gidanki kawai, in kin register ɗin brokerage naki, su ne za su dinga ɗauka miki orders naki.
So su ne za su zama kamar su ne a tsakiya waɗanda za su na ɗauka min siye da sayarwa na.
Yawwa.
Na'am. To, idan na dawo ga ɓangaren Alkali, shin akwai abin da kake son ka ƙara game da wanda abin da ya faɗa?
Eh to, duka ma zan iya cewa za a yi amfani da like exchanges kamar su Bybit, su Binance, su makamancin su haka dai, za a yi amfani da su as middleman haka, sai a yi trading da su.
Na'am. To, bari in je ga tambaya ta, shin me yasa ake samun wato yawan sha'awar crypto a duniya, musamman ma a tsakanin matasa, Ahmad?
Zan iya cewa rashin aikin yi ne.
Ban gane rashin aikin yi ba.
Ba in aka kalla irin country da muke ciki, za a iya cewa haka.
Yanayin ƙasar mu kenan.
Eh, saboda matasa in suka gama makaranta za ki ga ba aiki, sai su ga mene ma mutum zai yi. Kasuwanci, physical business wanda ba zai iya, like wanda yana like tech oriented haka, mutumin da yana da knowledge na irin tech haka.
Mai ilimi a fannin fasahar zamani.
Na zamani, aha. So za su iya su ce bari mu fara crypto tunda ana samun kuɗi ba tare da sai na je kasuwa na je na yi physical business ba, gashi ina da Ilimin kuma.
account.
So bari in fara haka, za a fara dai most of the time.
Na'am. To, idan na dawo ga ɓangaren ka kai ma Ibrahim, me yasa kake ganin ana samun yawaitar sha'awar mutane da suke son shiga harkar crypto?
Kin gan crypto shi ba wai lelele ke in ba ki da kuɗi za ki zo cikin crypto ba. Kina iya kina da naki sana'a kina yi, kina samun kuɗi. Kina so ki investing, a cikin crypto, ki samu more profit, kin gane?
Kamar riba da
Kamar riba sosai a ciki. So crypto ma kowa ne, masu yin business, masu yin sana'a, wanda ba su yi dai, kawai ki samu knowledge din, sai ki zo, sai ki invest a ciki, za ki samu kuɗi.
A ɗan iya abin da na sani game da kai, kai baka je wani makaranta na musamman ka koyi wannan abu da ake kira da shi crypto trading, currency trading ba. Shin za ka iya ɗan bawa ni da masu kallo da ma ɗan uwa a nan gurin labarin ya aka yi ma ka tsinci kanka a harkar crypto? Me ya ja ra'ayinka ka tsinci kanka a wannan harka? Wannan tambaya ce da ya kamata in maka shi tun farko, amma kuma sai na ɗan sha'afa, na ga to ya kamata a ce mu ma ji menene shi wannan crypto farko kafin ka zo kai ka gaya mana ya aka yi ka fara. Ka samu asarurruka da dama a cikin wannan fanni lokacin da ka fara. Shin ka ba mu labarin yadda aka yi ka fara?
Okay. Na fara daga YouTube ne. Kin gane?
Kallon videos a YouTube.
Kallon videos a YouTube. Sannan na koya abu daga kan YouTube din, ina da ɗan takarda na, ina ɗan rubuta wasu abubuwa a ƙasa da dan yan dawo ko da ma ban da data, na nan da su a rubuce. So kallon YouTube nan bai dai sa ki iya crypto ba. Dole sai kin shiga ciki. Akwai su demo accounts da in baki da kuɗi da zaki ki sa a ciki, su demo account nan in kin register demo account, su da su baki kuɗi, amma it's not real money, kin gane?
Kamar irin simulation ne haka. Za a baka shi ne domin ka gwada.
Yawwa.
Idan har ka iya kayi kayi kayi, sannan nan gaba ka zo ka sa asalin To amma a ganin ka, shi amfani da wannan demo account ɗin yana da wani tasiri ne a wannan harka?
Ki zo ki sa asalin kuɗi.
Baka ganin cewa in kana da demo account za su iya sa profit ɗinka ya riƙa karuwa da sauransu, kuma in ka zo ka sa real money sai ka ga waya?
Abun da zaki koya da demo account, daki gane risk management ɗinki. Kin Risk management, kamar yanzu kin gan market ɗin is either da ki siya ne ko da ki siyar.
Menene risk management?
Kin gane? So risk management ɗin nan shine zai sa ki kar ki losing much money.
Na'am, wato kar ka rasa kuɗaɗe da yawa.
Da yawa, kin gane? Sannan kuma shi dai ya sa ki samu kuɗi daidai, ko da ma baki samu kuɗi ba, kin losing ɗin kuɗin ki, ba za ki feeling ɗin shi sosai ba.
Wato ba za ka ji shi a jiki sosai ba.
Eh. To, so risk management ɗin nan kowa ba su sani ba. Kowa dai suna nan, ina da kuɗi, ina so in zo in sa kuɗi na a cikin crypto, abokanai na suna yin crypto, bari ni ma in zo in sa kuɗi na a ciki. Su zo su sa kuɗi, gobe account ya yi shut down, kuɗi ya tafi a banza. So risk management ɗin nan, abun da demo account dai miki, zai sa ki san da lokaci da ya kamata ki shiga cikin trade, lokaci da ya kamata ki zo ki siyar.
Lokacin da je ki sayar ko ki saya.
Yes, kin gane? So risk management ɗin nan akwai 1 to 2 risk reward. One, kowane trade da kina so ki ɗauka, da certain percentage da ke in trade ɗin ya in bai je Yadda ya kamata ba, ga kuɗi da ki rasa.
yadda ya kamata.
In ya je inda kin kamata, inda kina so, ga kuɗi da Da ki samu a ciki.
Da za ka samu.
So risk management ɗin nan akwai 1 to 2 risk reward, shine ni na amfani da shi, shi na koya a demo. So in da ki ɗauka trade, first thing first, understand market trend, kin gane?
Wato me ke tafiya a kasuwar daidai wannan lokaci.
a kasuwan. Yawwa, don yau market, kasuwan da ya je ta hanyar siyarwa, kin gane? Gobe kuma
Ta siya.
Ta siya.
Ta siya, kin gane? So first thing first, kin gane, ki understand din market trend din, sannan kafin risk management naki nan dai shiga ciki, strategies ɗinki, duka abubuwa da kin sa in consideration kafin ki shiga cikin trade din. Risk management ɗin nan shi, in kin ɗauka risk management naki 1 to 2 risk reward, kamar yanzu in kina da, a ce kina da 100
$100.
$100 a account ɗinki, in kin sa risk to reward naki 1 to 2 risk reward, lot size ɗinki Lot size naki shine kuɗi, certain percentage da kina so ki sa a cikin kasuwa, wanda in market din ya je daidai, ga abin da ki samu. So a 100 nan akwai standard lot size, akwai micro lot size, akwai mini lot size. The standard lot size is 100, 100,000 na dollars, kin gane?
Dollar 100,000.
Dollars 100,000. Micro lot size dollar na 10,000. Kin gane? Mini lot size dollar na 1,000.
Dala 1,000.
Kin gane? Yawwa. So standard lot size dollar 100,000. Mini lot size dollar 10,000. Micro lot size dollar 1,000. Kin gane?
Na'am.
So yanzu ke ne da kina so ki shiga cikin crypto, ke ne da ki shiga cikin kasuwa, ya kamata kin san nawa kina da shi On ground.
On ground. Kuɗin da nake da shi, capacity da zan iya shiga
da kina da shi, yawa da ake ki shiga cikin transaction da shi. So yanzu za ki zauna a kanki ki ce, to, dollar na yanzu 1,000 nan nawa ne ni ina so ina sa a cikin kasuwa da in ya je ko bai je daidai ba, ba damuwa, in ya je daidai, alhamdulillah. Kin gane? So yanzu dollar nan na 1,000, in kina so ki shiga kasuwa, lot size da dan ce ki yi da shi shine mini lot size. 0.001, 0.0 something, ko da 1, 2, 3, any amount da kina so ki sa, kin gane? Shine da ake amfani da shi. Sannan mini lot size nan 0.0, 0.1, 0.1 haka nan. Sannan standard lot size 1, kamar 100 ne, kin gane? It can be 1, ɗaya ya zama ɗaya, ɗaya ya zama biyu, kin gane?
Uku ko.
Uku ko huɗu haka, 50. Kin gane? So mini lot size nan 0.01 shine dan advising kowa su su shiga
As a beginner.
To idan na da bari in dawo fannin ka, Ahmad Alkali, shin me yasa kake ganin ana shawartar mutane da su ɗauki wannan 0.01 ɗin nan a matsayin wato ƙarancin kuɗin da za a ɗauka ko wani risk ɗin da za ka ɗauka shi a harkar crypto?
cikin.
Ok, abin da ya sa shi yana magana kan lot size saboda yana amfani da Meta 5 na ga haka ne ko?
Yawa.
To trade BTC, gold and the rest. So ni da nake amfani da su Bybit, Binance haka, zan iya cewa zan yi amfani da order value ne.
Wani value kenan?
Order value shine wanda zai determine na abin da za ka yi risking a market din.
Yanzu bari in tambaye ka wani abu. Shin ka taɓa asara, kuma dala nawa kai asara?
Duk wanda ya fara crypto ne dole sai ya yi asara.
Kamar nawa ka fara asarar shi?
First time din da kafin an shiga academy, yes, 50, I can say $50 and a take ya tafi before 30 minutes. 30 dollar.
Kawai kana zaune sai ga dalar ka 50 ya riga ya tafi.
Yes, zan iya cewa $30 ya
Bayan ka je wani makaranta na musamman ka koya, shin a ganin ka koya a makaranta da kuma koya da kai a gida, wanne ne yafi baka experience ɗin da ya kamata a ce kana da shi a matsayin ka na trader?
A makaranta dai zai fi, saboda za a koya ma risk management da abubuwan da ya kamata duk mutum ya sani. Amma a YouTube dai mutum zai iya koya, yes, amma a YouTube dai mutum ba zai zanna ya ce gashi gashi. Sometimes za ga abin ma za ka ce it's not even real, tunda a gashi na a YouTube ne kullum kana gani this and that. Amma in ka je academy, in ka ga mutane suna yi, they are doing good, this and that, abin zai motivating na mutum.
Ka ci gaba da dagewa kai ma ka zama kamar wani.
Sai ci gaba da dagewa sai ka zama wani.
To bari in dawo, wato in je ga tambaya ta ta gaba. Shin idan wani yana son ya fara koyon crypto, wani mataki farko ya kamata a ce ya ɗauka? Duka za ku ba da wannan shawara a matsayin wanda ya koya da kai da kuma wanda ya koya wato a wata makaranta ta musamman.
Eh, to abin da zan ce a nan shine su je ta academy in zai yiwu.
Me yasa kenan?
Saboda kar su yi losing na su zanna su bata years suna losing na kuɗi haka. Kaga mutum in ya tafi ta academy zai koya risk management, ya koya abubuwan da ya dace. In kai graduating kana da confidence da zaka shiga market din, ka ce yes, ina da ilimin, bari in shiga.
in samu kuɗi a cikin kasuwancin nan.
Na'am. To a fannin ka kuma fa, idan na dawo gare ka, shin wato idan mutum yana son ya koya, wani mataki ya kamata a ce ya ɗauka kafin ya fara shiga harkar crypto da abin da ya shafi kuɗin crypto?
Okay. Ka duba capital ɗinka.
Wato ka duba nawa za ka iya zuba hannun jari da shi kenan.
Nawa yawa Nawa kana da shi ka shiga ciki. Sannan ka zauna ka tambayi kanka, kuɗi da yana da shi a ƙasa na yanzu nawa ne na percentage da ya kamata ko da na shiga cikin trade nan ni dai ba dan feeling ɗin shi ba.
Wato ko da a ce ka yi asarar shi ko ka ci riba, ba zai shafe ka ba.
Bai zai shafe ka ba. Yawa. Amma in kina da kuɗi nan, farkon ki ne shiga cikin forex ko crypto, bai kamata ki shiga da real money ɗinki ba, kin gane?
Wato kai ka fi dai sa ƙarfin a fara da wannan
Ki fara da demo ɗin nan. Demo ɗin nan ne dai fara building mindset naki, dai baki experience yanda nan real market ɗin yake kafin ki zo ki fara shiga da cikin kuɗin.
Wato akwai wani ƙanina da ya fara wato trading. Ina zaune ina kallon shi, a'a, ya sa kuɗin shi fa fit fit fit, ya ga yayi riba, next yana ƙarawa aka zabtare duka. Yana zaune haka yi asaran gaba ɗaya kuɗin shi. Ina ni kan dariya na fara mai, saboda me? Kai ka fara trading, ai sai ka tsaya ka gani ta yaya za a ce ka saka kuɗin ka da yasa da farkon ya ga yayi riba sai ya asaran shi. Kusan dala nawa ne ya asara? A'a, can ya sa ya ƙara ganin dai ya ƙaru. Kawai ina maka magana, a cikin minti 10 ya rasa wa'innan kuɗaɗen gabaki ɗaya a lokaci ɗaya.
Haka ne.
Ko da biliyon abu ne ma, a cikin minti ɗaya
30
sai ka rasa su gabaki ɗaya.
zai tafi.
To Allah ya sa mu dace. Ina jin ya kamata a ce mu je hutun rabin lokaci, mu ɗan sha iska, mu sha ruwa. Idan muka dawo shirin namu zai ɗora. Masu kallo, da fatan kuna jin daɗin yadda shirin namu ke kasancewa tare da Ibrahim Mustapha Bashir da kuma Alkali Ahmad, inda muke tattaunawa akan wato crypto. Ga waɗanda suke son su fara harkar crypto, yaya za ku yi ku shiga harkar crypto, ya ake yi ma a fara wannan harkar crypto, me da me ya kamata a ce ka sani kafin ka fara crypto, inda suka amsa mana tambayoyi da dama wato a farkon rabin lokacin nan. Amma a daidai wannan gaba bari mu je mu ɗan sahirta, idan muka dawo shirin namu na kasuwancin zamani zai ɗora.
Zaɓe ba kawai ƙuri'a ba ne, mafarkin al'umma ne da ginin ƙasa mai ɗorewa. A Najeriya, kundin tsarin mulki ya baiwa kowane ɗan ƙasa dama ya yi magana, ya zaɓa, ya yi sukar gwamnati ko mulki.
Nan da kwanaki kaɗan a ba Malam Nasiru El Rufa'i beli, a fito da shi. Because yanzu wannan tsarin da suke mashi, tsoro suke a siyasance.
Amma wanda iya bakin ƙoƙari, kun kashe ƙasa, kun lalata ƙasa, kun sa rayuwar al'umma cikin mummunan hali. Ki duba yanzu 'yan siyasar da muke da su, kusan kashi 75 cikin su suna da cases a EFCC. Wasu sun an same su allegations ne, wasu da gaske ne, wasu sun saci kuɗin, wasu an yi convicted ɗinsu. Ga sunan abubuwa suke yi na badakala mara ma'ana.
Da talabijin na Tozali International ya kawo muku sabon shiri na musamman mai taken Siyasa Rigar 'Yanci. Shirin da ke ɗauke da murya hujja da kuma hangen nesa. Kasance da shirin Siyasa Rigar 'Yanci. A cikin shirin ana iya zuwa tallata ɗan takara a shirin domin ya bayyana kansa, manufofinsa da burinsa ga al'umma cikin gaskiya da bin ƙa'ida.
Za ku iya tura mana DM ta Instagram page mu a Tozali Magazine ko Tozali TV.
Ko mail.
Za ku iya tura mana email, akwai email ɗinmu akan shafukan mu a rubuce.
Da za ku iya turo ra'ayinku kai tsaye. Zai riƙa zuwa wa masu kallo a kowace ranar Laraba da misalin ƙarfe 4:30, inda za a maimaita muku shirin a kowace ranar Juma'a da misalin ƙarfe 10 na safiya a gidan talabijin na Tozali International. Kasance da shirin Siyasa Rigar 'Yanci, 'yancinka, muryarka, makomar ƙasarka.
To madalla masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci, inda muka je muka ɗan sha ruwa muka motsa jiki. A daidai wannan lokaci kuma shirin namu na kasuwancin zamani zai ɗora kamar yadda na gaya muku. Masu kallo, kuna kallon shirin kasuwancin zamani kenan da ke zuwa muku daga nan Tozali TV International da ke babban birnin tarayya Abuja, inda kafin mu je hutun rabin lokaci muke tattaunawa akan Crypto, wato kasuwar crypto da ma yadda crypto take a wannan zamani, da muke tattaunawa da bakinmu guda biyu, Ibrahim Mustapha Bashir da kuma Ahmad Alkali, wanda ni Fatima Muhammad Baba Malam ke jan ragamar wannan shirin. Masu kallo, barkanmu da dawowa, barkanmu da dawowa daga hutu. To, ina jin yanzu a ce ya kamata a ce mun koma bakin aiki, kusa an ce a sha ruwa a koma aiki.
Haka.
To, ɗazu na manta ban tambaye ku ba, duk da dai kai magana akan $100, $100,000, $10,000, $1,000. Shin idan mutum yana son ya fara crypto, dole sai ya tanadi $100,000 ko $10,000 ko $1,000, ko kana iya farawa da with the little you have, maybe $10, $50, $20, $5 haka?
A'a, ba lallai bane da su $100 ko 1000 or something ma. Mutum zai iya fara da $10, $20, duk abin da za ka iya da shi ne. Yes, ya zama dai amma sama da $10 haka. Saboda you can risk like $3 in one trade. A trade ɗaya dai mutum yana yi iya ya risk na $2, $3. Yes, in kana da 20 kam, you can risk 2 out of the $20. That's what you're willing to give to the market.
To, a ɓangaren ka fa, malam mai wanda kai magana akan $100,000 da wannan, koko dama wannan haka kasuwar take, kai ne zaka yi under wannan percentage ne sai ka sa abin da zaka iya sakawa?
Okay. First, kafin ki shiga cikin trading, ya kamata kina da brokerage account naki opened. In ko da kina so ki yi demo account ko real market live account, ya kamata kina da brokerage naki. Akwai different brokers you can use. Akwai different brokerage.
Wato waɗanda ke shiga tsakani kenan tsakanin masu sai da crypto da kuma ku masu sayan crypto ko kuma masu sai, wato dai middleman a taƙaice.
You need them first kafin ki fara komi, ko da demo ko da live account. Don ko da demo din ne ma kina so ki da ki siya, da ki siyarwa, su ne za su ɗauka miki duka order ɗin nan, kin gane? Ke dai kina so ki koya a wurin da kin san yanzu baki da kuɗi ki sa a ciki, amma kina so ki gather ɗin knowledge ɗin, ki san da market ɗin yake, sannan ki zo ki sa kuɗin ki a ciki. So in da ki fara demo account na, da ki nema broker account, brokerage, wanda su ne za su stand miki kamar middleman. Akwai different brokerage account da za ki bude. Akwai Access Market, akwai Exness, akwai, they are different, akwai Infinix Market, akwai daban-daban wanda za ki bude. Amma ni dan yin advising kowa, in kana so ka bude first, ki yi da ko da Exness Market, don shine kaman the popular one da kowa yanzu Yawwa, kowa suna amfani da shi, Yawwa.
Wato wanda kowa ke amfani da shi. kuma bai da wani risk sosai.
So in kin bude broker account ɗinki, za su baki, za ki selecting ɗin wannan naki, lot size ɗinki. Akwai 1 to 1000, 1 to 200, 1 to 500, 1 to 100, 1 to unlimited. Za ki selecting ɗin shi da sannan currency, dollars ne kina so ki amfani da shi, euro ko pound sterling, wane duk wanda kina so ki amfani da shi dai, sai ki selecting ɗin shi. Sannan ki buɗe, za su baki login details ɗinki. Sannan da ki nema wannan yanzu brokerage, broker ɗinki ne, su ne za su stand miki kamar middleman. In kina so ki ɗauka order is not enough for you to enter the market. You still need a platform where to execute those order for your brokerage, for your broker account and brokerage to get the message that wannan yana so ya siya abu, yana so ya yawwa.
To market ya sai abu kaza ko siyar da kaza.
Platform din MetaTrader 5 ko MetaTrader 4, duk wanda kina so ki amfani da shi, amma kowa suna being the most recent one. Akwai update, akwai upgrading, changes.
Wanne ne kenan Sabo, recent
MT5, MetaTrader 5. Shine yanzu kowa suna.
Kai wanne kake amfani da shi?
MetaTrader 5.
Kai ba?
Ni Bybit take amfani da shi. Yes.
To, bari mu je ga tambayar mu ta gaba. Na san cewa akwai haɗari a harkar crypto. Wani irin kurakurai ne masu farawa ke yawan yi, wato kuma ta yaya za su guje ma wannan kurakurai?
Za a iya cewa dai a fara da ilimi, a nema ilimin abu. In aka san abun, abun zai zo da sauƙi. In mutum yana da knowledge na abu, in ya san ya technical analysis yake, fundamental analysis, to I think
Kuma neman ilimin abun ba dole sai kina da kuɗin kafin ki je ba. Ba kowane suna da kuɗi affording academy din ba. So neman knowledge abu dai fara da kai. Kai ne da ka zauna da kanka, to ina so in koya wani abu, ban da kuɗi. Ake ki fara shiga online, internet, ga YouTube, ake ki kalla ɗan videos, ake ki kina ɗan research akan abun, ki karanta wasu abubuwa, ki san ya nema abun yake kafin ki nema kuɗi ki je ki biya academy.
Ka shiga.
Kin gane? So yanzu duk wanda yana so ya shiga cikin crypto, in bai da kuɗi ya je academy. Ni na fara da kaina, ni na koya ma kaina, kuma gashi na ɗan daidai a ciki, na ɗan samu wani abu a ciki. So mutum zai iya fara da ya koya ma kanshi. Yanzu kina da kuɗi da ake kice bari in kai academy a koya mini. In ke you are not willing to learn, da ki je ki sa kuɗin academy kuma ba ki gane komai ba.
Wato kenan in ba ka sa a ranka cewa za ka koyi wannan abun ba, kuma wannan maganar ka haka take, za ka ga wasu za su je academies, makarantar koyar da wato abubuwa kala-kala, amma da yake babu abin a cikin zukatansu, da babu wannan zeal ɗin na koyan abu, sai ka ga an je an dawo a turbar babu.
Ka gane.
Mutum za ka ga zai wayi gari ne shi ya tashi ba wannan ba wancan. So bari mu je ga tambayar mu ta gaba. Shin bayan saye da sayarwa akwai wasu hanyoyi na da mutum zai iya samun kuɗi ta hanyar crypto?
Akwai hanyoyi.
Wasu hanyoyi kenan?
Akwai, everything is still related to cryptocurrency, komai tech din ne.
Tech.
Akwai wanda ma su ba su da kansu ne suna ɗauka trade ɗin nan ba.
No.
Akwai robots. Kin taba ji artificial intelligence, AI?
Na sani.
Su machines ne, an riga an programming din su su ɗauka trade. Ke kawai kina da knowledge din, kin san risk management ɗinki, kin san strategy naki da kina amfani da shi. An riga an programming machines da su abubuwan nan. Ke kawai da ki zo ki ba machine din, to ga lot size da ina so yin amfani da shi, ga kuɗi da ina so in risking a ciki, in ya je daidai in samu wannan. Ko da ma baki online, machines nan za su ɗauka miki trade nan.
No.
Ke kawai ki dawo online ki gan ko kuɗin ki ya karu ko kuɗi ya yawa.
Raguwa, na'am.
Yawa.
Masu kallo, laifin daɗi ƙarewa. Duka-duka da nan zamu dasa aya a cikin shirin namu na kasuwancin zamani na wannan lokaci. A madadin waɗanda suka taimaka shirin nan ya zo gare ku babu tangarɗa, musamman Ibrahim Makama da ya sarrafa na'ura kuma ya tsaya mana bisa na'urar ɗauke hoto. Mujahid Lawal S. Jumari da a koda yaushe shine editan wannan rana yake gyara mana wannan shiri. Ni Fatima Muhammad Babu Malam da nake gabatarwa a koda yaushe, da kuma baƙina na yau Ibrahim Mustapha Bashir da kuma Ahmad Alkali, waɗanda suka kasance 'yan crypto, inda muka tattauna akan maudu'in da wato shin ya ake fara crypto ga masu farawa, da kuma abubuwan da ya kamata a ce ka sani game da gina gajiyar crypto mai wato wanda zaka daɗe kana cin gajiyar hanyar crypto kenan da ma kasuwancin crypto. Da kuma hukumar gudanarwa na Tozali TV International da suke ɗaukar nauyin kawo muku wannan shirin ke cewa ku kasance da mu a wani makon idan Allah ya kai mu. Ma'assalam.